Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 19 da 25 da kuma a wasu tashoshin FM a wasu ƙasashe na Afirka. Masu saurare, Assalamu alaikum. Umaima Sani Abdulmumin ke fatan kun wuni lafiya. A cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za a ji wani alkali a Amurka ya yanke hukuncin cewa akwai yiwuwar a samu gwamnatin Trump da laifin raina kotu kan batun 'yanci rani. Hukumar cinikayya ta duniya ta nuna damuwa matuƙa da hasashen da ke nuna cewa tattalin arzikin duniya zai fuskanci koma baya a wannan shekara. A Najeriya, masana na ci gaba da gargaɗin 'yan ƙasar don kaucewa faɗawa tarkon 'yan damfara a intanet da ake kira Ponzi.
Harka ce ta damfara, a ce ka kawo ₦10 ko ₦5 za a yi business wanda baka san business ɗin da za a yi ba, baka san da wa kake harka ba, sannan kuma a zo a ce an ƙara maka ₦10 ko 15 a cikinta.
Za kuma mu ji me masu sharhi ke cewa ko tsokacinsu kan makomar ƙasar Sudan bayan mayaƙan RSF sun ayyana kafa gwamnati mai adawa da sojojin ƙasar.
Abubuwa a Sudan sun riga sun dagule fiye da yadda ake zato. Amma su kuma Hamdan Dagalo da Rapid Support Forces nashi, ni ina gani hauka suke yi.
Muna kuma tafa da wasu rahotanni, amma duka sai bayan Aisha Sharif Baffa ta gabatar da labaran duniya.
Wani alkali a Amurka ya yanke hukuncin cewa akwai yiwuwar a samu gwamnatin Trump da laifin raina kotu bayan da ta bin umarni akan mayar da 'yanci ranar Venezuela ƙasar su ƙarƙashin wata doka ta lokacin yaƙi. Alkali James Boasberg ya ce gwamnatin Amurka ta bijirewa umarnin da ya bayar da baki da jiragen da suka 'yanci ranar. Fata gwamnatin Amurka ta ce nan an makara. Shugaban hukumar cinikayya ta duniya Ngozi Okonjo-Iweala ta ce ta damu matuƙa da hasashen da hukumar ta yi cewa tattalin arzikin duniya zai fuskanci koma baya a wannan shekarar. Sannan kasuwannin hannayen jari za su yi ƙasa sosai, yanayin da ke barazanar jefa duniya cikin matsin tattalin arziki. Mrs. Iweala ta ce hakan na da nasaba da haraje-harajen shugaba Trump. An yi wani hasashen ne a wani taron da ƙungiyar cinikayya ta duniya da Majalisar Ɗinkin Duniya ke gudanarwa kan kasuwanci da ci gaba. Taron ya ce haraje-haraje da gwamnatin Trump ke kakabawa da rashin tabbas da duniya ta shiga kan manufofin kasuwanci za su fi na kasu ga ƙasashe matalauta. Wasu hotunan tauraron ɗan adam da aka ɗauka na sansanin Zamzam sun nuna yadda mayaƙan RSF suka ɗaiɗaita mafi yawancin sansanin. Har-haren da mayaƙa suka kai a ranar Lahadi sun yi sanadin ƙonewar gidajen wucin gadin da aka yi a sansanin. Wasu masu fafutukar kare haƙƙin mata a Sudan sun ce mayaƙan RSF sun aikata fyaɗe a yayin da harin da suka kai sansanin, wato a yayin harin da suka kai sansanin na Zamzam. Masu fafutukar da ke cikin ƙungiyar matan da ke rajin kare 'yancin mata a yankin kuryar gabashin Afirka da aka fi sani da Strategic Initiative for Women in the Horn of Africa sun rawaito cewa mayaƙan sun yi garkuwa da akalla mata da 'yan mata 25. Ta labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Rundunar sojin Isra'ila ta ce ta ƙwace kashi 30 cikin 100 na yankin Gaza, sannan kuma ta ce dakarunta za su ci gaba da kasancewa a Gazan ko da kuwa an ci mai yarjejeniyar kawo ƙarshen yaƙin da suke. Tun bayan komawa da kai hare-hare, sojojin Isra'ila ke kai hare-hare ba ƙaƙƙautawa kan 'yan Hamas. A iya wannan lokacin, Majalisar Ɗinkin Duniya ta kisa cewa fiye da Falasɗinawa 500,000 sun bar muhallansu. Kazalika Isra'ila ta ce ta kashe ɗaruruwan mayaƙan Hamas tare da kai hare-hare ta sama kan matsugunansu. A ɓangare guda kuma, jami'an lafiya a Palestine sun ce akalla mutum 24 ne suka rasa ransu a wasu hare-hare ta sama da Isra'ila ta kai a baya-bayan na a sassan Gaza.
The majority of those killed were in Gaza City, including 10 members of one family, mostly children and women.
Wakiliyar BBC ta ce yawancin waɗanda aka kashe mazauna Gaza ne, ciki har da wasu iyalai 10 'yan gida ɗaya, yawancin su yara da mata.
The medical charity Doctors Without Borders says Gaza has now become a mass grave for Palestinians and those trying to help.
Ƙungiyar likitoci ta Medecins Sans Frontiers ta ce yankin ya zamo wata babbar makabarta ga Falasɗinawa da kuma waɗanda ke ƙoƙarin taimaka musu. Daraktan da ke sanya idanu kan nukiliya na duniya IAEA ya ce Iran na dab da kera makamin nukiliya. Rafael Grossi ya kwatanta kera makamin da abu ne na haɗa nan haɗa can. Yana mai cewa Iran na da abubuwan da za ta iya haɗawa kuma a ƙarshe ta yi nasara. Amurka na buƙatar Iran akan ta dakatar da ayyukanta na inganta uranium domin bunƙasa shirinta na nukiliya.
Yayin da Iran ta hakikance cewa 'yancinta na ci gaba da inganta sinadarin uranium domin shirinta na nukiliya ba abu ne da za a iya wata yarjejeniya a kansa ba. Ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi ya ce.
اونچه که مسلمه غنیسازی ایران یک امر واقعی
Ya ce abin da yake tabbas shine cewa batun inganta sinadarin uranium na Iran haka yake, sannan abu ne da aka lamunta kuma wato batu ne na gaske, kuma a shirye muke mu kwantarwa da masu damuwa akai hankali, amma maganar inganta sinadarin ba abu ne da za a iya wata yarjejeniya a kansa ba samsam. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
To madalla, a gaishe ki Aisha Sharif Baffa da labaran duniya. To bayan kun sha labaran duniya sai kuma rahotanni. Tattalin arzikin duniya zai fuskanci koma baya a wannan shekara, sannan kasuwannin hannayen jari za su yi ƙasa sosai. Yanayin da ke barazanar jefa duniya cikin matsin tattalin arziki. An yi wani gargaɗi ne a taron da ƙungiyar cinikayya ta duniya da Majalisar Ɗinkin Duniya ke gudanarwa kan kasuwanci da ci gaba. Taron ya ce haraje-harajen da gwamnatin Amurka ke ƙaƙabawa da rashin tabbas da duniya ta shiga kan manufofin kasuwanci za su haifar da nakasu ga ƙasashe, musamman matalauta. Ga rahoton Raliya Zubairu.
A bara ne dai tattalin arzikin duniya ya soma farfadowa bayan koma bayan da aka samu a lokacin annobar corona. Sai dai a yanzu bunƙasar na fuskantar haɗari, saboda manufofin cinikayya na shugaba Donald Trump sun haifar da rashin tabbas game da hasashen farkon da aka yi akan cewa cinikayyar duniya za ta haɓaka da kashi 3% a bana. A jawabin da ta yi a wani taron manema labarai a Geneva, shugabar hukumar cinikayya ta duniya Ngozi Okonjo-Iweala ta yi gargaɗi akan tasirin haka ga cinikayyar duniya baki ɗaya.
We project global merchandise trade volumes decline by 0% in 2025.
Ta yi hasashen cewa adadin kayayyakin ake cinikinsu a duniya zai ragu da kashi 1 a bana, wato kusan maki 3 ƙasa da matakin da muka yi tsammani, ba tare da manufofin haraji baya ba. Wannan ba da tasirin sabbin haraje-harajen da aka bullo da su da kuma rashin tabbas alakar cinikayya. Madam Ngozi kuma ɗin rikicin cinikayya tsakanin ƙasashe masu ƙarfin tattalin arziki a duniya kan iya sa arzikin ƙasashen duniya ya ragu da kashi 7%.
US-China trade accounts only around 3% of world merchandise trade.
Ta ce yayin da Amurka na su ne suke samar da kashi na cinikayya, saɓanin samun kashi ƙarfin tattalin arziki kan iya haifar da mummunan sakamako da kan iya kawo ƙunci ga tattalin arzikin duniya, inda za a samu wasu keɓaɓɓun yankuna ko ɓangarori biyu. Sai dai aka sake dawo da sabbin harajan da aka dakatar na tsawon kwanaki 90, to waɗannan alƙaluma za su iya ƙara yin muni. Abin da hakan ke nufi shine al'amarin zai tasiri sosai akan ƙasashe matalauta. A cikin ƙasashe 10 da mafi haraji shi ƙasashe ne da aka sanya su mataki mafi ƙarancin ci gaba. Majalisar Ɗinkin Duniya Shari'a Duniya sun yi ga Amurka da ta yi watsi da shirin ƙara haraji ga ƙasashe masu tasowa, sai dai sun nemi a ba ƙasashe masu tasowa damar ƙarfafa cinikayya tsakaninsu. Suna masu cewa kamata ya yi a bar ƙasashe masu tasowa su kasance masu dogaro da kansu a maimakon su dogara a kan ƙasa guda.
A gaida Raliya Zubairu da wannan rahoton. To idan muka je Najeriya kuma, masana ne a ƙasar ke ci gaba da gargaɗin 'yan ƙasar don kaucewa fadawa tarkon 'yan damfara a intanet da ake kira Ponzi, da ke yaudarar mutane su zuba musu kuɗinsu da sunan samun riba 100% bayan wasu 'yan. A baya bayanan ne aka samu masu irin wannan shafi da na damfara, ko in ce da ke damfara 'yan ƙasar, ko da masu damfara 'yan ƙasar sama da naira tiriliyan guda da sunan wani tsari da ake kira CBEX. Ka tsere a san inda suke ba mutacin wani. Iya bayanin fara da jama'a su.
Wanda ba kake haka sannan an ƙara abin shi ake wanda mata sau kallanta masa wasu kuɗi sai ya ci.
Cewa kai da kuma ƙari saka kuɗi nan sun ta tattara da ke nan wa wanda ne ya
Kamar wani hanyoyi ke amfani da su wajen kwaɗai mutane kuɗin
Wata mutane ke ciyar ka canji son ka dan ya shaka zahir haka ya shi ya wadda platform ne sun ɗaya ko su sa sun kuɗa sa matsa sannan
kuɗin da
ya wace abu ya cewa wala da jari a cikin suke ya zo a ce kamar akwai wannan business ɗin, idan ka sa naira dala 1 zuwa gobe jibi ka kashe dala 2, za ka ci riba wannan kuɗin kaso 100 abin da za ka tsaya a kwanaki. Kuma ka san mutanen da masu, amma a zahirance ba abin da za ka sa shi ba ka in ka kaso 100 abin da ka sa. Wannan abin kuma ya faru a kwanakin baya, an yi yanzu an zo da shi wannan CBET din wanda ka kamar na wannan ma ca suka yi su daga wata ƙasa suke can daban, amma duk da ba su da identity, ba wanda ya san su, shikenan ya tafi ya ci banza.
Ta wace hanya mutane za su iya kare kansu daga fadawa irin wannan damfara?
Na farko sai mun yi taka tsantsan. Idan lalle kana so za ka invest, akwai hukuma ta gwamnati da ake kira Securities and Exchange Commission, sai ka je ka tunkare ta, ta baka list ɗin waɗanda ta yi accrediting ko kuma aka san da su ko kuma ta tantance za su yi. Saboda gudun idan matsala ta zo za ka san cewa ga inda za ka je kuɗinka ya dawo. Abu da biyu, tabbas mutane ya kamata su hankalta. Babu yadda za a yi ka zo ka ɗauko kuɗinka ka ce za ka sa shi akan abin da baka sani ba, sannan kuma ka ikirarin cewa ka koma waje ɗaya ka zo na ka lankwashe hannaye kana tunanin cewa kuɗinka zai dawo ko kuma kuɗinka har za ka samu riba a cikinsa.
Injiniya Abubakar Idris ke dan kwararre kan tsaron intanet da kuma kare bayanan sirri a Najeriya. To har wa yau muna Najeriya, inda ƙungiyar matatun mai ta ƙasar wato Ipman ta bayyana farin ciki game da damar da gwamnatin ƙasar ta bayar na shigo da fiye da lita miliyan 150 na tataccen man fetur daga waje. Bayani na cewa gwamnati ta bayar da wannan dama ce yayin da ake ja in ja da matatar mai ta Dangote game da farashin da ya kamata a riƙa sayar da man. Alhaji Salisu Tantan shine shugaban ƙungiyar dillalan man fetur ta Ipman reshen arewacin Najeriya, ya yi karin bayani a hirarsa da Abdulsalam Ibrahim Ahmad.
Muna ma Allah godiya, dama mu mun san za a zo nan wurin tunda tun lokacin da aka je abin nan yana ƙudurin doka har ya zo ya zama doka, to mu dama mun san za a zo wurin. Shine abin da ake kira deregulation. Kasuwa ita ne za ta neman ma kanta farashi da kanta.
To kuma wannan ba zai kawo cunkoson man a ƙasar ba, ganin cewar ga matatar Dangote da sauransu?
Ba zai kawo ba, muna buƙata Najeriya muna da yawa, ba zai kawo cunkoso ba insha Allah rabbi. Duk wanda ya fi sauƙi nashi za a je a saya. So kowa zai ƙoƙari ya sayar da sauƙi don ya koma kasuwa ya je ya so. Wannan abu zama kai ga su 'yan ƙasa masu amfani da tataccen man fetur da kuma mu ɗin nan 'yan kasuwan tataccen man fetur ɗin nan, mu zai zama mana alkhairi. Ai harka ne na kasuwanci, kaga wannan ya kawo nashi ya kawo shi kasuwa, wannan ya ɗauko nashi ya kawo shi kasuwa, wannan shi ma ya shigo da nashi ya zo kasuwa. To kaga a nan ne za a koma a ga cewa to wanne ne nashi ya fi sauƙi. Mu a matsayin mu na 'yan kasuwa waɗanda muke siya mu kai gidajen man mu, za mu duba mu ga wanda farashin shi ya fi sauƙi, kaga nan za mu raja'a mu je, saboda mu ma mu je mu sayar da sauƙi mu saida ma da al'umma da sauƙi.
To amma sau tari irin wannan sauƙi ba kasafai yakan isa ga jama'ar ƙasa nan da nan ba.
Irin wannan abubuwa ba wai matsalan daga gare mu yake ba. Yanzu misali kaga kamar sati ɗaya a na biyu da ya wuce, matatan man Dangote ta fitar mana da cewa mu zo mu saya akan naira 865, amma yau an wayi gari cikin ikon Allah sun dawo da farashi akan 835, kaga sun rage naira 30.
To yanzu waɗanda suka je suka biya tun shekaran jiya da satin da ya wuce sun saye shi akan tsohon farashi ne akan 865. So kaga ba zai yiwu a expecting cewa a gidan mai a yanda Dangote ya sayar mana kuma a ce za a samu wannan sauƙin a yau ko gobe ko jibi, ba zai yiwu ba. Saboda wanda muke da shi a gidajen mai da wanda muka ɗauko motocin suke hanya tsohon farashi ne. So za mu yi ƙoƙari ya shiga kasuwa ya ƙare, sannan mu kuma mu ƙara komawa kasuwa mu je mu so mai sauƙin, sannan mu zo mu ci gaba da saida ma da al'umma. To za a ɗan samu ɗan tseko na farashin kafin ya sauka a ƙasa na ɗan wannan lokacin.
To amma da an ce an ƙara farashi kuma sai a ga kun ƙara farashi kuma nan take.
Ai yanayin yadda kasuwan take, yanayin yadda kasuwancin yake tafiya ne. Ba zai yiwu kai a matsayinka na ɗan kasuwa ka je kaso kaya kuma ana expecting ka zo ka saye shi ƙasa da abin da in ka sayar zaka koma kasuwa ka je ka sayo ba. So wannan farashin da zaka canja sabon da aka ƙara farashin zai ishe ka ka je ka so. In ba haka ba to ina zaka samu balance ɗin da zaka je ka so wani a kasuwa? So mutum sai ya durƙushe, kasuwancin ba zai yiwu ba. Abin da muke so al'umma su yi mana uzuri, mu masu gidajen mai su yi mana uzurin cewa idan fa yau an ce yau gashi farashin mai ya dawo kaza, kasi tunanin yau ko gobe za su je gidan mai su samu akan wannan farashin. Saboda wanda muke da shi ba na wannan farashin ba ne, so dole za a dan ba mu dan tsaiko na yan kaɗan wanda hannu ya ƙare kasuwa mu je mu so wannan mai sauƙin don mu zo mu ci gaba da saida musu.
Alhaji Salisu Tantan kenan, shugaban ƙungiyar dillalan man fetur ta Ipman reshen arewacin Najeriya. Da haka agogo muke cewa ƙarfe 9 saura minti 14 a Najeriya da Nijar, 8 saura minti 14 agogon GMT. Umaima Sani Abdulmumin ke gabatar da wannan shiri kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. To nan gaba cikin shirin zan sake komawa Najeriya, amma yanzu bari mu je Gini, inda lauyoyin da ke kare jagoran 'yan hamayya a Gini Ali Ba sun kauracewa shari'ar ɗaukaka ƙara a birnin Conakry saboda hukuncin da kotu ta yanke na sauraron ƙarar a cikin sirri. Jam'iyyar Liberal Democratic Movement ta bayyana hukuncin da kotun ta yanke a matsayin keta ka'idar adalci. Ga rahoton Aisha Aliyu Jafar.
A cikin sanarwar da jam'iyyar Liberal Democratic Movement ta fitar, ta yi allawadai da matakin kotun, tana mai cewa hukuncin ya matuƙar saɓawa ƙa'idojin tabbatar da adalci da gaskiya da haƙƙin yin shari'a ba tare da goyon bayan wani ɓangare ba. Jam'iyyar ta Model ta kuma nuna rashin jin daɗi kan yadda aka hana mambobinta shiga kotun, yayin da aka bar wasu mutane da ba a san sunayensu ba shiga kotun, waɗanda suka zauna a kujerun da aka ajiye musu. An dai hana 'yan jarida da jami'an diflomasiyya na ƙasashen waje da mambobin jam'iyyar hamayya ta Liberal Democratic Movement ta ƙasar Gini shiga kotun. A watan Disamban bara ne aka kama Aliyu Ba a lokacin da yake hanyarsa ta zuwa makwabciya Saliyo. A watan Janairun da ya gabata ne aka kama shi da laifin, inda aka yanke masa hukuncin ɗaurin shekara 2 a gidan yari sakamakon kalaman ɓatanci da ya furta a kan shugaban gwamnatin mulkin sojin ƙasar Janar Mamadi Doumbouya. Tuhumar da ake yi masa na da alaƙa da kalaman da ya yi a lokacin wani taro inda ya nemi shugabannin addini da su yi magana domin nuna rashin amincewa da gwamnatin sojin ƙasar, tare da bayyana gwamnatin mulkin soji ta CNRD a matsayin wadda ta gaza. Lauyoyinsa dai na ƙoƙarin ganin cewa an sako shi ta hanyar ɗaukaka ƙara. Shari'ar da ake yi masa yanzu ita ce za ta ɗaukaka hukuncin da aka yanke ma Mr. Ba tun farko ko kuma ta soke shi. Hukuncin ɗaurin da aka yanke wa Aliyu Ba, wanda shi ne jagoran jam'iyyar ta Model, ya janyo kakkausar suka daga wurare da dama, inda ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Amnesty International ta bayyana shi a matsayin keta haƙƙin tofa albarkacin baki tare da kiran sakin Mr. Ba. Janar Mamadi Doumbouya ya hau kan karagar mulki ne bayan ya kifar da gwamnatin Shugaba Alpha Conde a juyin mulkin da sojoji suka yi a shekarar 2021.
To madalla, a gaishe ki Aisha Aliyu Jafar. 'Yan tawaye a ƙasar Sudan sun ayyana kafa gwamnati mai adawa da sojojin ƙasar bayan shekaru 2 ana gwabza fada a yaƙin da ya zama matsalar jin kai mafi girma a duniya. Shugaban ƙungiyar RSF Mohammed Hamdan Dagalo ya ce ƙungiyar na gina kyakkyawar makoma ɗaya tilo ga Sudan, sai dai sojojin Sudan na nuna cewa RSF na fuskantar babban koma baya a yaƙin da ake da su. Kan wannan yanayi da ake ciki a Sudan ɗin na tuntuɓi tsohon jakadan Najeriya a Sudan, Ambasada Suleiman Dahiru, domin jin yadda yake kallon fuskar da yaƙin ƙasar ke ɗauka.
Abubuwa a Sudan sun riga sun dagule fiye da yadda Ake zato. Amma su kuma Hamdan Dagalo da Rapid Support Forces nashi, ni ina gani hauka suke yi. Dalilin da yasa nake hauka suke yi, ba wata ƙasa wanda za ta amince da abin da suke yi in ba United Arab Emirates da ake zarga cewa suna mara musu baya.
Amma kai me kake gani yasa suka samu wannan ƙwarin gwiwar, musamman a wannan lokaci da sojojin Sudan suke cewa ma sun fatattake su daga El Fasher?
An ce shure-shure baya hana mutuwa. Suna rasa wurare da yawa da suka kama. Khartoum ma da suka ƙwace da yanzu an kore su daga Khartoum. In ba ku da capital, a da capital na ku yake da kuke cewa kun kafa gwamnati? Wani irin gwamnati za ku kafa? Kuna yaƙi saboda su kuke kashewa. To mutanen Darfur ne Dagalo zai je ce musu yana so ya mulke su bayan ya kakkashe musu mutanensu, ya an kwakwace musu dukiyoyinsu, matansu, an yi musu faɗe, an yi musu abubuwan da ba su kamata ba.
To amma furta batun gwamnati, ganin cewa akwai kamar gwamnatin da za a iya cewa kamar duniya ita ta san da ita, me ya kake ganin yadda yaƙin kasan zai iya juyewa ko ya kasance?
Ni a ganina wannan yaƙi ne sai an yi shi an ƙare. Ko Dagalo ya ba da kai bori ta hau, ko kuma a ci shi da yaƙi.
Amma furucin RSF na zuwa ne a daidai lokacin da ake yunkuri, ko in ce har ake ma taruka, kamar taron da ƙasashen da dama suka gudanar a London kan batun yadda za a dawo da zaman lafiya a Sudan. Hakan na nufin wannan taro kamar bai wani tasiri ba ne?
Bai yi ba, inda ya yi da abubuwan ba su ƙazance yadda ta ƙazance a yanzu ba. Abu ni abun kunya ne a ce gwamnatin Sudan suka bar Dagalo ya yi ƙarfi fiye da ya kamata har ya zo yana yaƙi da gwamnati. Lokacin da ake Dagalo yake abin da yake da Rapid Support Forces, ai an ce ya je ya fatattaki mutanen Darfur ne.
To yanzu tunda ana wannan matakin, kamar me kake gani ya kamata a ce duniya ta yi wanda a baya ba su yi ba saboda a samu sauƙi a Sudan ɗin?
Ni a ganina sai dai Majalisar Ɗinkin Duniya su ƙirƙiro sojoji wanda za a tura. Akwai sojoji da suke Darfur, amma wayannan peace observers ne, ba peace enforcers ba. Abinda ake nema a Sudan, peace enforcers waɗanda za su ƙarfi da yaji dole sai sun sa zaman lafiya.
Tsohon jakadan Najeriya a Sudan, Ambassador Suleiman Dahiru kenan. To idan muka sake komawa Najeriya, wani kwamitin majalisar wakilai mai sa ido bayan kafa dokar ta ɓaci a jihar Rivers ya gayyaci kantoma riko a jihar Vice Admiral Ibok Ete Ibas gurfana a gabanta domin tattauna halin da jihar take ciki. Wannan gayyata ya biyo bayan taron kaddamar da kwamitin ne, inda mambobin kwamitin suka bibi bahasin rahotannin farko da kuma abubuwan da suka faru a jihar Rivers ɗin tun bayan hawan kantomar riƙon. Wakilinmu na Lagos Umar Shehu Elleman na tafa da ci gaban rahoton.
Kwamitin, wanda shugaban majalisar Farfesa Julius Ihonvbere ke jagoranta, ya ɗaura aniyar sa ido da gudanar da cikakken bincike bil haƙi da gaskiya a jihar Rivers. Saboda haka ne suka gayyaci kantoman jihar da ya bayyana a gabanta a gobe Alhamis 17 ga watan Afrilun bana. Wannan dai wani zarafi ne da zai baiwa Vice Admiral Ibas wata kafa da zai yi wa kwamitin bayanin halin da jihar take ciki. Aikin kwamitin shine ya binciki al'amuran da suka dabaibaye dokar ta ɓaci a jihar Rivers. Tun lokacin da Vice Admiral Ibok Ete Ibas ya hau kan karagar mulkin jihar a matsayin mai riƙon ƙwarya, abubuwa da dama sun faru, inda aka shaida yadda wasu masu rajin kare demokuraɗiyya ke ci gaba da bayyana adawarsu tare da cewa naɗin kantoman riƙon jihar a matsayin haramtacce. Wannan matakin da ya haifar da adawa da zanga-zanga daban-daban, inda da dama ke nuna shakku kan sahihancin matakin da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ɗauka kan makomar jihar ƙarƙashin tsohon soja. Ko a ranar Litinin wani babban alƙalin kotun majistiri Ejike George ya yi murabus saboda kafa dokar ta ɓaci bisa zargin da ya cewa ana mulkin jihar tamkar ana cikin gwamnatin soja a jihar.
Irin wannan matsayi dai na ci gaba da sosaran wasu masu faɗa aji da kuma daga babbar jam'iyyar adawa ta PDP domin nuna rashin jin daɗin su game da makomar jihar. Gayyatar da aka yi wa kantoman jihar Rivers na zuwa a daidai lokacin da gwamnatin jihar ta nesanta kanta daga wani rahoto da ya ta yawo a wasu daga cikin kafofin watsa labarai da na sada zumunta cewa gwamnatin jihar ta gayyaci gwamna Sim Fubara domin ya bayyana a gabanta domin bin bahasin yadda aka gudanar da ɗaukar ma'aikata a zamaninsa a jihar. Gwamnatin jihar ta ce wannan labari ba shi da tushe. Masana na hasashe cewa wannan zama na iya yin tasiri sosai ga makomar jihar, musamman ta fuskar gudanar da mulki ƙarƙashin dokar ta ɓaci na tsawon watanni 6. Sai dai suna cewa gayyatar ɓangare ɗaya ba tare da tuntuɓa ko ji daga sauran masu faɗa a ji a jihar ba na nuna cewa dambarwar siyasar jihar ba ta kai ga kawo ƙarshen ta ba.
A gaida Umar Shehu 'yan Liman da wannan rahoton, ga kuma Muhammad Abdu da labarin wasanni.
Ɗan wasan Real Madrid Kylian Mbappe zai buga karawar ƙarshe a Copa del Rey da Barcelona cikin watan nan. Hakan ya biyo bayan hukuncin dakatar da shi wasa ɗaya a La Liga sakamakon jan kati da aka yi masa a wasan Alaves ranar Lahadi. Kenan Mbappe ba zai fuskanci karawar Athletic Club da Real Madrid ba da za a yi ranar Lahadi a Santiago. Kocin Chelsea Enzo Maresca ya roƙi magoya baya su amince da shi. Ya ƙara da cewar ƙungiyar na bunƙasa a ƙarƙashinsa. An yi wa Chelsea kuwa lokacin da Ipswich ta ci biyu daga baya ta farke aka tashi 2-2 a Premier League a ƙarshen mako. Bayan tashi daga wasan, kocin ya zargi magoya baya da kasa mara ƙungiyar baya da ta kai 'yan wasa suka kasa katabus. Ana ta zargin salon Maresca da cewar ba mai ci ba ne. Chelsea tana mataki na shida da maki 54 a teburin Premier League a kakan nan. Ruben Amorim ya sanar cewa Andre Onana ne zai tsare ragar Manchester United a gobe a karawa da Lyon Europa League. A makon jiya suka tashi 2-2 a wasan farko a Faransa. An zargi Onana da sakaci a ƙwallo biyun da aka dura masa a raga. Hakan ne yasa ba ta yi amfani da Onana a gola a wasan da Newcastle ta ci 4-1 a Premier League a ƙarshen mako ba. Mai tsaron bayan Liverpool Trent Alexander-Arnold ya koma atisaye kafin wasan Premier da za su fafata da Leicester City ranar Lahadi. Mai shekara 26 ya ji rauni a wasan da Paris Saint-Germain ta fitar da Liverpool a Champions League a cikin watan Maris. Sai dai Arnold ya koma atisaye ne lokacin da ake tantama kan makomarsa. Tuni Liverpool ta tsawaita yarjejeniyar Mohamed Salah kaka biyu tana tattauna da Virgil van Dijk. Kimanin ƙasashe bakwai ne suka nuna aniyar son karɓar bakuncin Commonwealth Games a 2030 ko kuma da 34. Don farko an yi fargabar cewa daga wasannin da za a yi a Glasgow a baɗi za a daina Commonwealth Games. Ɗaya daga birnin Scotland ne ya ce ci gasar bayan da ya bigi ƙirji ya ce zai gudanar da wasannin 2026. Bayan da Australia ce ba zai iya karɓar bakuncin wasannin ba saboda matsala ta tattalin arziki.
To madalla, a gaida Muhammad Abdu.
Ku saurari labaran duniya daga tashar da kuka saba.
BBC Hausa, tasha mai tafiya da zamani.
Idan a rediyo ne muna tare da ku, idan kuma a shafukan sada zumunta ne za ku same mu a Facebook da Instagram da Twitter da kuma YouTube.
Babban shafinmu na intanet bbchausa.com na samar muku da labarai masu ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa.
Ku yi amfani da damar da muke samar muku wajen kallon bidiyo da hotunan al'amuran yau da kullum.
BBC Hausa, labaran duniya a duk inda kuke.
To madalla, sai ku je shafinmu na bbchausa.com inda babban labarinmu ke cewa abin da ya sa muka gana da Ganduje, in ji Alhassan Rurum, sai a je a duba a karanta wannan makala. Sai akwai 'yan tsohuwar jam'iyyar CPC sun jaddada mu baya su ga Tinubu, yana nan a shafinmu na kai tsaye wannan labarin. Akwai kuma labarin da ke cewa yadda harajin Trump ke neman durƙusar da kasuwancin China. Akwai Tinubu ya bayar da wa'adin kawo ƙarshen matsalar tsaro a Najeriya, da kuma 'yan tawaye sun ayyana tasu gwamnatin a Sudan. Waɗannan labarai kuna iya samun su har a shafukan na sada zumunta. Akwai kuma wasu labaran bidiyo da kuma hotuna da duk kuke iya samu a shafukan namu na sada zumunta. To da haka muka kawo ƙarshen shirin na wannan lokaci da Raliya Zubairu ta haɗa mana sai.